Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 31. Wani abu da ya shammaci Jidda kenan, zuciyarta ta buga tare da ɗaukewar numfashinta a lokaci guda, saboda bayan hijabi hula ce kawai a kanta sai doguwar riga bacci. Kuma ƙarin abin shine, rigar ta kwatince mai laushi, don haka ta kwanta a jikinta sosai saboda ɗinkin da aka mata. Ba sabuwa ba ce, amma kuma bata tsufa sosai ba. Irin gumaman kayan nan ne na maka sa'anta Zainab suka siyo musu ita da Sadiya a kasuwa. Su kuma sai suka kai aka rage musu faɗin aka yi shefin ɗinsu sosai, suka tashi daga bulambulin irin na lukutayen matan Larabawan nan. A lokacin har baɗa na faɗan cewar an matse su da yawa. Dai idan har Jidda ta sa ta ta kwanta da ita, to ko ɗebo ruwa za ta fita da safe sai baɗa ta ce sai dai ta canza ta, ko kuma ta sa dogon hijabi mai hannu. Amma yau sai ga ta tsaye kusa da wani namiji daga ita sai rigar da kuma hula kawai a kanta. Da haka bayan kunyar da ta ratsa ta, ruɗani ya haska idanunta sanda yake kallonta tun daga gashinta da ya fito ta farkon hular har jikinta, da idanun nan nasa da suka ƙara ƙanƙancewa. Sai dai jin bai ce komai ba ya sa wani dunƙulallen abu ya wuce maƙogaranta, kafin ya ja hannunta zuwa ɗakin da shi kaɗai ne baƙo a wajenta. Kamar falon, a cikin ɗakin ma hasken fitila ɗaya ne kawai ke ci, sai na laptop ɗinsa da ke kunne a kan gado, alamun wani abin yake da ita. Screen ɗin laptop ɗin na kallon ƙofa, don haka hasken ta ya haska kan wasu food flags da ke ajiye akan wani ɗan dogon tebur siriri a gaban gadon. Kuma ko bata tsaya kallo ba, ta san cewa kayan ɗakin sun haɗu, don tun daga falo ƙamshin iska ma ba ɗaya ce da ta ɗakin baɗa ba. Bismillah, ki zuba mana abinci mu ci, ni tun safe ban ci komai ba. Muryarsa ta faɗa yana kallon ta sanda ya saki hannunta a gefen gadon. Jidda ta haɗiye yawu a cikin maƙogaranta. Bayan sanyin esin ɗakin da ya shiga ratsa ta, sai kuma wani ɗan nauyi ya biyo baya, saboda fahimtar cewa ba zancen diresin ɗin ne kaɗai dalilin kiranta ba. Ta manta ne tunda al'amarin ya faru ita ke taya shi bashi abinci, saboda hannun nasa baya ɗagowa sosai. Kuma a dai cikin masarautar da hayaniya zama makokin, ba lallai ne dama ya samu mai taya shi ba. Amma ganin su baɗa ya sa duk ta manta hakan kwata-kwata. Saboda haka ta matsa wajen flax ɗin guda biyu da niyyar zubowa, yayin da shi kuma ya juya ya koma kan laptop ɗinsa. Akwai plate masu tarin yawa da cokula da fork kusan guda biyar a gefe, kamar wasu mutane ne da yawa za su ci. Ta ɗauko guda ɗaya a cikinsu da kuma cokula guda biyu, sannan ta buɗe flax ɗin farko, inda wata jalof ɗin shinkafa ke tashin ƙamshi, ta sha vegetable da kuma yankan hanta manya-manya. Zuciyarta ta tabbatar mata cewa duk wanda ya wannan girkin ba ƙaramin ƙwararre ba ne. A ɗayan flax ɗin kuma roman kifi ne na tarwaɗa fari tas da shi, sai ƙamshin kayan girki yake da tafarnuwa ba mai yawa ba. Abincin kawai nake so. Muryarsa ta fito tun ma kafin ta taɓa kifin. Don haka ta haɗiye yawun da ya taru a bakinta sannan ta rufe shi ta taso. Idan ya ce shi ba zai ci ba, ita gwana ta gwana ya ta isa ta zuba ne ta koma gefe ta ci, daga an kirawo ta taimako. Saboda haka duk santa da kifin sai ta ture shi a kanta, sannan ta ƙaraso ta zauna a gefen gadon da yake zaune. Minti ɗaya, bari kawai in rufe wannan. Muryarsa ta sake faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Hankalinsa na kan laptop ɗin da ya ɗora a kan cinyarsa yana danna ta da hannu ɗaya, hasken sikirin ɗin na haska a fuskarsa. Zuciyar Jidda ta matse a take, wata irin matsewa da ta ji kamar an sa igiya ne an ɗaure zuciyar. Allah ya sani tun sanda alaƙarsa ta fara gyaruwa, idan tana kusa da shi haka tana kallon fuskarsa, manta komai take, da manta dukkanin wasu matsaloli da ke gabansu, da ma wanda take hasashen zai biyo baya. Sai ta ji ta kawai a wata sabuwar duniya daban, ta ji kamar wani ya tsayar mata da lokaci ne yana ba ta tabbacin cewa abada mai wanzuwa ce. Zuciyarta na cika da tsananin tausayinsa da kuma wasu abubuwa da bata san sunansu ba. Abu biyu kawai ta sani a cikinsu. Cewar tana tausayinsa ne saboda ciwonsa. Dan tana ji masa irin abin da ta ji game da mamanta a baya. Tana jin kamar ta ƙarasa ta buɗe zuciyarsa ga baki ɗaya, ta gyara abin da yake ba daidai ba, ta cire ciwon da yake ji a rayuwarsa, ta mai da shi mutum kamar kowa. Sannan a yanzu kuma da ta san wani abu game da tarihinsa, takan hasaso cewa da ma za ta iya mai da lokaci baya, ta samu wata hanya da za ta nemo masa iyayensa da ‘yan uwansa, ta cire kowane baƙin ciki da ya fuskanta a rayuwarsa. Farin ciki da dariya su maye gurbin dukkanin wani ƙunci da kukansa. Komai ya dawo daidai, ta yadda za a samu dawwammamen murmushi a gefen kumatunsa, saɓanin ɓoye damuwarsa da yake yi a kullum. Sannan bayan haka ma a samu wasu tarin 'yan ƙananan abubuwa da za su haɗu su mai da shi wani Ibrahim ɗin wanda bai san wani abu ƙunci ba.
Kuma har ta taimaka masa ya cinye abincin nan tunaninta kenan. Dan ita kaɗan ta ci tana ƙoƙarin amsa tambayoyin da yake mata game da gaisawarsu da Hajja. Bayan abincin ya ƙare ne kuma dalilin kiran ya taso. Ya ce ta ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati da ke saman wata chest drawer a gefe, wanda da alama daga asibitin aka bashi. Shi ya nuna mata duk yadda za ta yi tun ma kafin ta kare kanta da cewar bata iya ba. Ya ce da ita ya buge ne da ƙofa, da haka wataƙila jini ya fito kaɗan. Idan ta sa auduga ta goge shi sai ta saka sabon bandeji ta rufe wajen. Da farko hannunta rawa ya fara yi don sai a lokacin idonta ya tuna mata da kayan da yake sanye da shi. Saboda a yanzu tana zaune ne dab da shi, har tana taɓa wani ɓangare na jikinsa. Wani abu sabo, wani abu daban, wani abu da bata taɓa hasasan shi ba, balle ma har ta yi tunanin za ta iya. Ta cire bandejin a hankali yayin da ciwon wajen ya shiga idanunta. Ba shi da faɗi sosai, amma ƙarar ake ganin ɗinkin da aka yi wa zurfinsa. Wani irin ɗinki da ya sa tsigar jikinta ta tashi baki ɗaya, saboda tunanin zafin da wajen zai yi. Kuma da gaske ne cewar ya bige ɗin, don shatin jini na nan ya bushe a wajen. A cikin ƙwaƙwalwarta sai ta kasa hasko irin zafin da ya ji a lokacin da ya bige ɗin. Sai dai ba lallai shi ya damu ba, don ko yanzu gashi na a kishingiɗe a gabanta babu alamun tana taɓa wajen a fuskarsa balle har a ce yana jin zafi. Yana kwance kawai da fulo a bayansa yana kallonta, kamar a fuskar ta yake gane cewa daidai take yi. Wani kallo da ta ji yana neman rikita 'yan nutsuwarta, don tana jin sa ne har can ƙasan zuciyarta wadda sautin bugawarta ya ƙaru fiye da daidai. Kuma Allah ya sani ta takura ba kaɗan ba, kawai don an zo gaɓar da ta san ba za ta iya musu ba ne. Don tun a makarantar dare ta riga ta haddace kowane haƙƙin miji akan matarsa. Don haka ko ba madaki ne mijinta ba, ta san idan ya sa ta abu bai dace ta yi masa musu ba. Mai Jamila ta gama ce mata ne yanzu, idan ta yi masa biyayya ba lalle ne ya rabu da ita ba. Babu zafi fa. A lokaci guda ta tsinto aman muryarsa ya fito a hankali daga can ƙasan maƙogaransa, wanda ba don tana kusa da shi ba ba za ta ji ba. Sai ta yi ƙoƙarin janyo idonta daga kan ciwon ita ma ta kalle shi, cikin son nuna cewa aikinta kawai take. Babu zafi ciwon? Ta tambaya da alamun bata gane ba. Sai ya girgiza kansa. Kallonki da nake, ba zafi. Naga kamar kin takura ne. Wannan karan muryar tasa da tsananin taushi ta fito directly a saitin fuskar tata. Dan za ta iya rantsewa ma ta ji ɗumin iska harfan akan fatarta. Don haka sai kawai ta yi ƙoƙarin cije ƙasar leɓenta a hankali, sannan ta karɓi shawara mai kyau a cikin kanta. Ta mai da idonta kan ciwon da ta gama gogewa ba tare da ta ce komai ba. Dan idan har za ta yi magana ce masa za ta yi gwara ta ji zafin kallon da wannan abin da yake ji, kamar yana bin fatarta ne ta kowane ɓangare. Hannunta ya ɗauko wani sabon bandejin tare da roll ɗin filasta a cikin akwatin. Kuma wannan karan ba sai ta tambaye shi ba, ta riga ta san rufe ciwon kawai za ta yi sannan ta manne da filasta kamar yadda ya ce da farko. Da haka a hankali yatsunta suka sake sauka akan fatarsa, daidai lokacin da nasa su ma suka sauka akan tata fatar. Dan bata lura ko kaɗan da sanda ya miƙo hannunsa ba, sai kawai ji ta yatsunsa guda biyu sun sauka akan wuyanta suna jan wani layi zuwa ƙasa a hankali. Babu shiri wani sanyi da bata san daga inda yake ba ya shiga ratsa jikinta, sannan ƙarar bugun zuciyarta kuma ya ƙaru ma fiye da ƙima. Baki faɗa min ba, me su baɗa suka ce da suka ganki? Daga can ƙasa yatsun ƙafarta suka tankwashe saboda yadda komai ya sake ninkuwa da fitowar muryarsa da ma abin da ya faɗa ɗin. Ta ji kamar ta yi wa duniyar mutane nisa ne, ta tafi wata sabuwa da shi ma bai kai ga biyo ta ba. Hmm? Ya sake tambaya jin bata ce komai ba. Sai ta yi saurin tattaro nutsuwarta da ta rage mata sannan ta lalubo muryarta. Idanunta na kan yatsunta da suka nannaɗe bandejin a jikinsa, kamar tana so ne ya fito da gam ɗin da ya manna a wurin. Ban san me suka gani ba, amma suna ta cewa dai na canza. Sai ya gyaɗa kansa a hankali har lokacin yatsunsa biyu na tafiya da dawowa a jikin fatar wuyanta. Saboda me suka ga kin canza? Wataƙila saboda sun daɗe ba su ganni ba ne. Ta faɗa tana manne ciwon. Ba don saboda ina kula da ke ba ne? Kalaman suka sake ratsa 'yar nutsuwarta, suka wargaza ta kamar yadda yatsun ƙafafunta da ke dunƙule suka wargaje su ma. Sai kawai ta haɗi wani dunƙulen abu a maƙogaranta, sannan ta manna filasta ta ƙarshe a wajen. Zuciyarta za ta haukace ne. Wataƙila a yau Madaki so yake ruguza dukkanin wani sauran hankalinta idan ta ci gaba da zama a wajen. Don haka bata bashi amsa da bata sani ba. Har ta yi yunƙurin miƙewa sai ya saurin riƙo hannunta tun ma kafin ta tashi. Mai Jidda. Karo na farko a tarihin zaman su Madaki ya kira ta da sunanta ba inkiya ba. Muryarsa can ƙasa yayin da yake murza yatsunta gaba ɗaya cikin nasa. Wani abu da ya sa Jidda take ji wataƙila abin da take jin ma ya fi ƙarfin shirin hauka. Ba shi da suna ma balle har a samo masa fassara.
Don har wani abu ne kamar gumi ke tsatsafowa a tsakanin yatsunta, musamman wanda yake riƙe da su. Ina son mu wata magana ne don Allah. Saura kaɗan yawun da ke zarcewa cikin maƙogaranta ya haɗo da zuciyarta a lokacin. Ta ɗago ta kalle shi. Don Allah ya ce? Ko dai bata ji daidai ba ne? Ta ya Madaki zai mata magiya? Sai ta ci gaba da kallonsa kawai da dukkanin mamaki, tana fatan kuma ba laifi ta yi ba. Tana jin yadda hannunsa ke motsi a cikin nata, kafin muryarsa ta fara magana a hankali. Na sani a yanayin yadda al'amura suka kasance a tsakaninmu akwai tarin rashin fahimta daga kowannenmu. Tun daga ranar da na tafi da ke Legas har zuwa yanzu na san akwai tunani daban-daban da kike a kaina. Haka zalika tun daga lokacin nima zuciyata ta wasafa min tarin abubuwa a kanki, wanda a baya na ɗauke su ba daidai ba da tunanin wani abin daban. Amma a hankali sai halayya da kulawarki suka yi tasiri wajen canza dukkanin rashin fahimtar da na samu a kanki. Na fahimci ainihin halinki da kuma cewar abin da nake zargin ki da shi a farko ba haka yake ba. Kuma hakan ya fara ne tun daga maganganun da kika gaya min ranar da na fara tambayar ki, har zuwa kan ƙananan abubuwa da zuciyata ke tace su tana auna da dukkanin bayanan da na samu a kanki daga waje. Jidda bata gama fahimtarsa ba, dan mamakin da ke cinye ta ya kasa bari ta fahimci ma'anar kalamansa a lokaci guda. Sai ya faɗi kowace kalma ya matsa gaba sannan take jin ma'anarsa a kwakwalwarta. Shi ma kuma sai ya shiru bai ci gaba ba, kamar mai bata damar da za ta kamo shi, da yana iya karantar mamaki ƙarara a cikin idanunta. A hankali ya saki hannunta sannan ya riƙo gefen fuskarta. Ya tallafe shi cikin tafinsa yayin da ya shiga shafa gefen fuskarta da yatsunsa a hankali, kamar haka ne zai ƙara share masa hanyar da za ta fahimci maganganunsa. Jidda, abubuwa da yawa sun rikice min a yanzu. Ina cikin wani hali da ni kaina ban gama sanin abin da ya dace ne ba. Amma duk da haka a cikin zuciyata na sani, har ga Allah ina son gyara rayuwarmu tare. Domin kin inganta ni ta hanyoyi da dama. Na samu tarin abubuwa da ban taɓa sanin ya suke ba ta dalilinki. Don haka na yanke shawarar gaya miki haka ne don in ji irin naki tunanin a kaina. A nan muka faro komai. A cikin wannan wajen ƙadara ta haɗa mu. Shi yasa na ture komai na kira ki zuwa nan ɗin. Na rufe idona daga dukkanin tarin abubuwan da mutane za su iya cewa. Nake son mu tsayar da magana guda ɗaya mai ɗorewa. Don wallahi ban iya ƙumbiya-ƙumbiya ba Jidda. Idan na ce zan yi abu, komai rintsi da wuya bana taɓa ja baya. Sai dai idan har daga abin aka samu matsala. Haka na taso na ga mahaifina yana yi, kuma ban taɓa canzawa ba. A wannan gaɓar sai ya sake yin shiru, sannan ya janye hannunsa daga yadda ya tallafi fuskarta. Ya dawo da shi zuwa jikinsa, ya zira a cikin aljihun wandon shaddarsa. A hankali kuma ya fito da shi a dunkule da alamun ya riƙo wani abin. Sannan ya janyo hannunta wanda ke riƙe da rol ɗin filastar da bata mayar ba, ya buɗe shi ya ɗora abin da ya ɗauko ɗin a tsakiyar tafinsa. Wani abu ƙarfi. Wani abu da ya ɗauki sanyin ɗakin ya ratsa har cikin jijiyoyinta. Sannan wani abu da ya haddasa bugun zuciyarta tun kafin zuciyarta ta gama tantance menene. Yana kallon yadda gashin idanunta suka sauka akan hannayen nasa tun ma kafin ya janye nasa. Alamun tana son tabbatar da abin da take tunani shine. Kuma yadda gashin idanun nata ya haɗe da na ƙasan kamar ta rufe idanunta ne ya ƙara sa masa jin wani abu tamkar kasala a jikinsa. Ya ji ɗumin numfashinta na sauka akan hannunsa yayin da wani abu tamkar wutar lantarki ke harbawa a tsakanin hannun nasa da nata. A dole ya saurin janye hannun nasa kafin ya ci gaba da magana. Kin gaya min cewa kin shigo ɗakin nan ne don neman abin da kika yar a cikin kayana. Kuma tun a wancan lokacin da na duba na gan shi zuciyata ta fara yadda da ke ba tare da na yi la'akari ba. Wata irin yadda ta mamaye dukkanin tunanina ta hana ni sukuni tun ma kafin na fara samun kulawarki. Ban san menene wannan abun ba Jidda, amma na san cewa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarki. Tunda har kika iya zuwa hannun wajen neman sa. Kuma ni ma yanzu zan iya cewa ya zama abu mai muhimmanci a wajena, tunda har ta sanadinsa ƙaddara haɗuwarmu da ke ta faru. A lokaci guda jijiyoyin cikin idon ɗauko mata hoton abin da ya ajiye a cikin hannun nata. Fullo. Dan zagayayyen dunkulen zinarin da mahaifiyarta ta bata. Dan zagayayyen dunkulen zinarin da a baya yake tare da ita a koda yaushe kamar mutum da inuwarsa. Fullon da Siraj ya fusge shi a ranar da rayuwarta ta fara canzawa zuwa ƙaddarar da Ubangiji ya halitta a rayuwarta. Wata ƙaddara da ta fara da wani abu kamar mara kyau, mai tsananin duhu da zai iya tarwatsa dukkanin wani ragowar farin ciki a rayuwarta. Zuwa wani abu kuma mafi kyau da koda Ubangiji ya bata damar zaɓi ba lallai ta zaɓo kamar shi ba. Don bayan ma'anar da mutane ke danganta ƙaddara da ita, tabbas ne cewar ƙaddara tana iya ɗaukar siffa alkhairi ma. Don a yanzu ta tabbata ta samu amsar dukkanin tambayoyin da ke yawo a cikin kanta. Ta san irin tata ƙaddara, ta san daga sanda ta fuskance ta, sannan ta san a yanayin da ta zo ma.
Mai kyau ce, ba aka san hakan ba. Kuma a yanzu da take sauraron waɗannan maganganun daga bakin Madaki, ƙwaƙwalwarta ta riga ta gama cakuɗewa da mabambantan tunani, don da farko ma da kyar ta iya nemo iska a ƙirjinta saboda tsabar mamaki da kaɗuwa. Idan tabbas da a ce wani ya aiko ya gaya mata hakan, to kuwa ba za ta taɓa yadda ba. Ba za ta taɓa yadda cewa kamar ita wai a ɗan zaman da suka yi ta kyautata rayuwarsa kamar yadda yake faɗa ba. Ita da take ganin yana da komai, yana da dukkanin wata hanyar jin daɗin rayuwa, ita mai ta isa ta gyara tare da shi. Amma kuma sai zuciyarta ta yadda ɗin, ta ji ta ture dukkanin wani kokwanto a lokacin. Sai ta yarda da abin da shi ɗin da kowa ke faɗa, cewa aurenta da shi wani rubutaccen al'amari ne daga Allah, kuma ƙaddarar da ta haɗa rayuwarsu tamkar zanen dutse ce. Babu wani abu da ya isa ya canza ta. Sai dai ita ba za ta iya irin wannan bayanin nasa ba. Tsananin kwarjininsa ba zai batta ba. Don duk iya surutunta ta san cewa tana da iyaka a wasu wajajen. Wajaje irin wannan da take ganin ko yatsanta ba za ta iya ɗagawa ba sai an bata umarni. To har yaushe kuma za ta iya kallon idanunsa ta gaya masa cewa dukkanin abin da ya zayyano a kanta ita ma irinsa take ji game da shi? Ta ya za ta iya gaya masa irin canjin da ta samu a rayuwarta da kuma wani matsayi da farin ciki saboda dalilinsa? Ta ya za ta gaya masa cewa a kullum tana kwana ne da taraddadin ranar da zai iya rabuwa da ita? Haka kuma idan ta tashi da safe ta gan shi tana jin kamar ƙasusuwanta za su kakkarye ne saboda wani irin abu da ke ratsa cikinsu. Idan kuwa ya riƙe ta manta komai take, ta manta kowa, sai ƙoƙarin yadda za ta yi numfashi kawai. Kuma idan har wannan amsa yake nema, to za ta iya cewa bayan yarda da shi tana son sama. Don ko lokacin da take cewa tana son Siraj, gani kawai take kamar waƙa ce a baki. Saboda yanzu ko magana Madaki ya mata da wannan muryar tasa da ta fita daban a cikin ta mutane, mai tsananin zurfi da taushi, zuciyarta kan cika da wani irin abu ne mara misaltuwa. A cikin shirin da wannan tunanin babu abin da zuciyarta ke yi sai hamdala, don ta yarda cewa Allah ya daraja rayuwarta, ya ba ta kaso mai yawa daga cikin ni'imomin duniya. Tunda ta rabu da iyayenta lafiya, sannan ta samu miji nagartacce mai ɗauke da abubuwan da kowace mace za ta so a rayuwarta. To me riba a cikin rayuwar 'ya macen dama? Ta yi wa iyayenta biyayya, ta kyautata zamanta da mijinta, sannan ta tarbiyyanci 'ya'yan da za ta haifa. Kuma idan har Allah ya ba ta dama biyu daga cikin waɗannan abubuwan, to kuwa dole ne ta gode masa. Tsananin godiya ta hanyar sake kyautata ibadarta da kuma kaucewa duk wata hanya ta saɓa masa. A lokacin ne kuma sanda take wannan tunanin Madaki ya abin da bata yi tsammani ba. Abin da ya ƙara tabbatar mata cewa babu wasa a ciki. Da hannunsa ɗaya da yake riƙe da nata ya jawo ta a hankali zuwa kan gadon. Kusa da shi, ko ma ta ce cikin jikinsa gaba ɗaya, don kanta ya sauka a gefen kafaɗarsa mara ciwon, yayin da ƙafafunsa suka haɗe wuri guda, wani kusanci fiye da na asibitin nan. Jidda ta ji kamar numfashinta ya yanke gaba ɗaya, yayin da bugun zuciyarta ya ɗauke ta zuwa wannan duniyar ta gaba. Ta can gaban wadda ta saba shiga a duk lokacin da suke tare, har ta ji tana ma shawagi a iska kafin ta isa. Da haka sai ta rintse idanunta duka biyu, a yayin da wata kunya da taraddadi suka zagaye ta. Allah zai ara mana isasshen lokacin da zaki tunani ki auna ni a mizaninki, don haka kar ki takura kanki a yanzu. Let's sleep, na san ke ma kin gaji da yawa. Ya faɗa hakan a lokacin da hannunsa mai lafiya ke shiga cikin hularta. Dogayen yatsunsa suka zurma cikin gashinta da ke tsefe. Wani abu mafarkinsa, wani abu da ya daɗe yana sanyi. Fuskarta ta sake mannuwa da faffaɗan ƙirjinsa yayin da ya kwantar da fuskarsa a saman hular tata. Hancinsa na ƙamshin turaren da ke jikin hular. A hankali ya sauke muryarsa zuwa ga raɗa-raɗa sannan ya ce, na sha addu'a Allah ya bani wani sabon fata a rayuwata Jidda. Wani sabon abu daban da zai inganta rayuwata. Kuma sai a yanzu nake ganin cewa Allah ya amsa addu'ata. Zuwanki ya bani tarin abubuwa da na daɗe ina nema a rayuwata. Kin mai da ni cikakken mutum. Sannan kuma kin mamaye zuciyata ta yadda ban ma san ina son ki ba. Sai dai in tashi a kowace rana with the thought that I'm going crazy. Da tunanin cewa haukacewa nake. A hankali ya shiga motsa yatsunsa a cikin gashin nata. Taushinsu na ratsa fatarsa yayin da hakan ya sa ta ƙara nutsuwa cikin jikinsa. Hannayenta kuma dunƙule a ƙirjinsa, sannan fuskar ta manne da wuyansa. Yana jin ɗumin fitar kowane numfashinta, wani abu da ya ƙara masa shauƙin ƙaunarta. Yana da tsari, kuma baya taɓa gaggawa a al'amuransa. Don haka zai bi ta a hankali, zai bari ta yi nazarin maganganunsa ta fahimce shi, har ta yanke wa kanta shawara ba tare da ya ingiza ta ba. Sai dai kawai zai bi duk wata hanya da zai buɗe masa ƙofar shiga zuciyarta don ya tabbatar mata cewa duk abin da ya faɗa gaske ne, kuma baya taɓa ja baya akan maganganunsa. A hankali ya ci gaba da motsa yatsunsa a cikin gashinta yayin da yake jin kamar tana narkewa a jikinsa. A wannan lokacin, a cikin zuciyarsa sai addu'arsa ta canza.
Ya Allah, ya Rabbi, na gode maka da taimakonka. Na gode da addu'ata da ka amsa. Na gode da ka tserar da rayuwata daga ƙalubalen da nake ciki. Na gode da ka azurta ni da rahamarka. Na gode da ka bani sabon fata a rayuwata, ya Allah. Washe gari. Murtala Muhammad International Airport, Lagos, ƙarfe 9:08 na safe. Ina jin ka, Donovan. Muryar Mubarak ta faɗa a lokacin da yake nufar hanyar terminal don shiga jirgin da zai kai shi Kano. Daga nan zai ƙarasa Kiyari inda zai je wa Madaki da mai martaba gaisuwa. Donovan shine ɗan sandan da ya danƙa wa kes ɗin Salwa a ranar da ya kai ta police station ɗin nan. Yallaɓai, mun gama tambayar ta. Da farko ta yi taurin kai, amma da aka tambaye ta ta faɗa mana komai dalla-dalla. Ina jin ka. Ya ƙara faɗa a lokacin da wani security a ƙofar terminal ɗin ya karɓi tiket ɗin hannunsa yana dubawa. Ta ce ita da wata ƙawarta ne mai suna Naja'atu suka yi haya 'yan bindiga a nan cikin Lagos, da zimmar cewa a kashe duk yarinyar da aka gani tare da wanda aka harba ɗin. To shine su 'yan bindiga suka yi kuskure, suka samu namijin a maimakon macen. Yanzu haka kuma ta kwatanta mana inda ƙawarta ta take a can Abuja. Har an aika ma da jami'an tsaro za a kamo ta, saboda ta ce ita ce ta san inda 'yan bindigan suke don ita ta hayo su. Mubarak ya karɓi tiket ɗinsa da security ke bashi bayan ya gama duba. Sannan ya gaba yana gyara zaman 'yar ƙaramar jakar matafiyan da ke sakale a kafaɗarsa. Wani irin huci ne ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarsa har zuwa iskar da yake fitarwa. Salwa ta riga ta jawo masa abin da yake jin har ya bar duniya ba zai taɓa daina jin zafinsa ba. Dan a yanzu babu yadda ya iya, dole ne Madaki ya san da zancen nan. Dan da aikin ya zama na hukuma sai sun tuntuɓe shi, kuma ya kasa wasafa yadda hakan zai kasance. Ya kasa hango ta yadda zai ci gaba da rayuwa a gefen Madaki da wannan nauyin abin kunyar. Yaya ma shi ɗin zai ji idan har ya ji cewa Salwa da take ƙanwarsa ce mai aikata wannan ɗanyen aikin? Shi yasa ko a shekaran jiya da suka haɗu bayan ya je gidansa ya masa sallama, babu yadda Madakin bai ba akan sanin damuwarsa, amma ya kare kansa da cewar ba shi da lafiya ne kawai. Allah ya so ma bai ga yarinyar ba, da bai san wani irin dakon kunya zai ɗauko ya dawo ba. Sauƙin abin kawai shine bakinsa bai riga ya furta zarginsa a wancan lokacin ba. Zuciyar shi ta gargaɗe shi bai yi abin da zai zamo silar rabuwarsa da Madakin kwata-kwata ba. Dan idan har da ya furta cewar ita yake zargi, a yanzu kuma ya gano ƙanwarsa ce, baya jin shi kansa zai iya yafewa kansa balle kuma wani a gefe. A yanzu so yake koya wa Salwa hankali, so yake ya ɗauki mataki mai tsauri a kanta, ya tsoratar da zuciyarta da wata irin razanarwa, wadda za ta san cewa bai ɗaga mata ƙafa tun farko don ba zai iya ba, sai dan ya bata damar da za ta gyara ɗimbin kurakuranta da kanta. Amma ta yi sake, wannan damar ta suɓace mata. Don haka yanzu filin nasa ne. Shi zai koya mata hankali ta wata hanyar da ko mahaifiyarta da ta rasu ba za ta iya ba. Shi yasa ya nemi da 'yan sanda su ɓoye sunanta wajen gaya wa Madaki ainihin wace ce mai laifin. Don baya so ko kaɗan a samu wani akasi wajen abin da yake son aiwatarwa. Ya ce maimakon Salwa Umar, a mai da sunanta Salma Umar. Yanzu Donovan, what is next? Ya tambaya a cikin wayar bayan wannan ɗan gajeren tunanin. Za mu kira shi victim ɗin mu gaya masa. Za mu gaya masa duk abin da ke faruwa. Saboda ba za mu iya moving ɗin case ɗin zuwa kotu ba sai da izininsa. Mubarak ya gyaɗa kansa. Shikenan, ka kira shi ɗin. Ok yallaɓai. Kuma za mu canza sunan kamar yadda ka ce. Sannan kamar yadda ka nema kuma na turo maka hotunan nata a WhatsApp. Sai ya sake gyaɗa kansa. Shikenan, na gode, zan duba. Da aka wayar ta ƙare, kuma kamin ya ƙarasa wajen da za a sake duba tikitinsa sai kawai ya tsaya a tsakiyar wajen ya buɗe cikin wayar tasa. Ya nemo application ɗin WhatsApp, yana shiga ciki kuwa message suka dinga tunkuɗowa kamar ruwa, wani akan wani. Sai da ya gano lambar Donovan ɗin ya ture dukkanin sauran ya buɗe nasa saƙon. Hotunan guda biyu ne wanda suka buɗe a take, kuma yana shiga cikinsu zuciyarsa ta karye a taken. Saboda ba dan kayan da ya san ya kai ta police station ɗin nan ne a jikinta ba, zai iya rantsewa da Allah cewa wannan ba ƙanwarsa ba ce. Babu kamannin Salwar da ya sani ko kaɗan a fuskarta, wadda ta kumbura sintim, idanunta ma sun kumbura sun koma ƙanana, gefen bakinta ya fashe har jini na zuba, sannan kumatunta ta kowane ɓangaren ya yi baƙi alamun duka. Ɗaya ita kaɗai ce a tsugune, yayin da ɗayan kuma take gaban wata mace 'yar sanda da ke riƙe da wani katako a hannunta. A lokaci guda sai wata ƙwalla mai ɗumi ta cika idanunsa. Me yake tunani ne? Me ya same shi? Komai lalacewa Salwa fa ƙanwarsa ce. Uwa ɗaya uba ɗaya. Irin jinin da ke yawo a jikinta shine a nasa. Shin duk lalacewar ta ya dace hannunsa ya kai ta inda za ta lahanta haka? Me ƴan uwansa za su ce idan za su ga hakan? Ko kuwa inda iyayensa za su dawo duniya a yau za su goyi bayansa akan hakan ne? Ina imaninsa da tausayinsa suka tafi? Ita ce fa ‘yar uwarsa guda ɗaya jal a duniya.
Wannan ƙanwar tasa da mahaifiyarta ta rasu wajen haihuwarta, wajen ƙoƙarin kawo ta duniya. Shin inda za a haska mata komai a kabarinta yanzu za ta yi alfahari da shi? Za ta goya masa baya ta ce abin da ya yi daidai ne? Za ta ce ya kyauta da ya azabtar da halittar da ta rasa ranta wajen ƙoƙarin kawo ta duniya? Babu shiri sai ƙwallar da ta cika idanunsa ta gangaro akan kumatunsa. Don haka bai san lokacin da hannunsa ya fita daga wajen hotunan ba ya koma wajen kira. Hannunsa ya sake nemo lambar Donovan ya kira shi a take, kuma bugu ɗaya biyu sai aka ɗauka. Donovan, kar ka canza sunan. Ka ce masa Salwa Umar ce, ƙanwar Mubarak. To kaji. Abokan hira, a yau dai bani da abin cewa. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kare dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.